سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan shiri namu a daidai wannan lokaci a wannan wata mai albarka, a cikin wannan shiri namu mai taken Madubin Rayuwa, shiri da muke ɗauko abubuwa daban-daban gaba-gaba na tarihi na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin mu sanya su a gaba su zamanto haske ne madubi a rayuwarmu domin mu samu tsira a wannan duniya tamu da kuma gobe kiyama. Idan ba ku manta ba, idan kuna biye da mu a tun shekaran jiya, muna ta tattaunawa ne akan maudu'in abin da ya shafi ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mu'amala da mutanen da suka saba. Idan ba ku manta ba, mun taho tiryan tiryan muna tare da baƙonmu Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Malam, har wa yau dai muna sake maka barka da kasantuwa da mu a cikin wannan shiri na.
Barkanmu da sake saduwa da ku.
Na'am, idan ba ku manta ba, Malam, ajiya mun tsaya daidai lokacin da mun shiga bayanai ne akan abin da ya shafi mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka saba a cikin waɗanda ba musulmai ba. Ma'ana mun gama bayani akan waɗanda su musulmai ne. Malam ya kasa mana yadda za mu ɗauki abin ya faro daga Makka. To na tabbata la'alla idan akwai wani abu da ya saura a cikin abin da ya shafi rayuwar Annabi a Makka, yau daga nan insha Allahu malam sai ɗora mana. Malam, idan akwai abin da ya saura a cikin abin da ya shafi rayuwar Annabi da wanda suka saba mai a lokacin Makka, sai ka dasa mana daga nan.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu jarabawa da yawa, kamar yadda yake sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, mutanen da suka fi kowa daraja a wurin Allah su ya fi jarrabawa.
Na'am.
Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthal fal amthal. Saboda haka annabawa sun samu ibtila'i, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan ibtila'at din da ya samu saboda abubuwa ne da yawa na fa'idoji wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa. Daga ciki akwai ɗaukaka shi.
Na'am.
Allah in zai ɗaga mutum sai ya yi mai ibtila'i da yawa domin ya samu ɗaukaka. Daga cikin abubuwa na fa'idoji shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misali da annabawa saboda mu 'yan baya mu kalle su mu yi koyi da su.
Na'am. Na'am.
Duk wani ibtila'i da za mu samu a rayuwa mu tuna cewa waɗanda Allah ya fi so sun fi mu shan wahala a cikin wannan rayuwar.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah ya samu jarrabawa da yawa a cikin garin Makka. Kamar yadda ka sani, kamar yadda muka yi bayani jiya, an yi lokacin da musulmi a duniya gaba ɗaya ba su wuce mutum uku ba, ba su wuce huɗu ba, ba su wuce biyar ba, ba su wuce 10 ba, har aka kawo miliyoyi a yanzu.
Na'am. Na'am.
Muna gode ma Allah da ya sanya mu cikin musulmi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ibtila'i da yawa a cikin Makka.
Alhamdulillah. Na'am.
Wata hanya ya bi wurin mu'amala da waɗannan jarrabawa da waɗanda suka samu bambancin ra'ayi ko suka saba mai ko suka cutar da shi?
Eh.
Lallai babu shakka, kamar yadda muka yi magana jiya, cewa haƙuri shine babban magani a irin wannan matakin.
Na'am.
A duk lokacin da mutum ya samu kanshi a cikin yanayi na rauni, to ba shi da maganin da ya wuce haƙuri.
Haƙuri.
Saboda haka manzon Allah gaba ɗaya rayuwar shi na Makka za ka samu cewa a wasu hanyoyi ya bi gaba ɗayansu na zaman lafiya, ko haƙuri ko tattaunawa ko wani abu makamancin haka, amma babu fushi, babu faɗa, babu kuma ƙoƙarin ɗaukan fansa, domin a wannan yanayi babu daman a yi irin haka ɗin.
Saboda ƙarancin adadi da
Saboda ƙarancin adadi da ƙarancin ƙarfi da dukiya da tattalin arziki da sauransu.
ƙarfi da sauransu. Na'am.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri ƙwarai da gaske. Daga cikin ingantattun hadisai da kuma maganganu wanda malaman sira suka kawo akan rayuwar manzon Allah a cikin garin Makka, akwai ranar da ya zo Ka'aba zai yi sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda ya zo a cikin ruwayan Bukhari, Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisin.
Na'am.
Manzon Allah ya zo yana sallah, sai Abu Jahal da Uqba ibn Abi Mu'ayt da irin su Utba ibn Rabi'a da su Shaiba ibn Rabi'a, manya-manyan Qurayshawa a wannan lokacin suna zaune a kewayen Ka'aba suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Ma'aita. Na'am. Rabi'a.
A jiya ko kuma kafin lokacin misali da kwana ɗaya, an yanka dabba a cikin garin Makka, an yanka raƙumi. Shikenan sai suka ce ku jira manzon Allah idan yayi sujada sai ku ɗauko mahaifan raƙumar da aka yanka ku zo ku zazzaga mai.
Na'am. Tumbin kenan. La haula.
Saboda haka haka suka ɗauko wannan mahaifa da tana ga datti, ga najasa, ga abin da ya shafi jini da komi a jikinta. A wata ruwaya aka ce timbi, amma a cikin Sahih Bukhari ya zo da lafazin assala. Shi kuma assala shine yawa, salal jazur shine mahaifa.
Salal jazur. Eh.
Yawa, saboda haka aka zazzaga mai wannan a bayan shi yana sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina kallo ba abin da zan iya yi.
La haula wala quwwata.
Ya ce gashi ni asali ban da ƙarfi, kuma ko yana da ƙarfi a matsayin shi ɗaya ba abin da zai yi, tunda manzon Allah da ke da kariya, kariyan kasancewan ya fito daga babban gida, ya fito da yana da yan uwa daga 'ya'yan misali, ga dangi, ga sauransu, 'ya'yan Abdulmuttalib.
Na'am. Na'am. Ga dangi. Na'am. Babban gida kuma.
Yawwa, saboda haka ya kamata a ce sun ɗaga mai kafa. Kuma tattare da hakan manzon Allah ya samu rangwame da yawa sakamakon kakansa, sakamakon baffansa wanda yake Abu Talib.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka amma duk da haka suka yi mai wannan cutarwa.
Na'am.
A lokacin Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina kallo ba abin da zan iya yi, sai da Essa Fatima, a wancan lokacin tana ƙaramar yarinya bata girma sosai ba, ta zo ta cire mai wannan datti a bayansa, ta abin nan, ta watsar da shi, ta waiga tana ta faffaɗa musu maganganu, suka yi banza da ita saboda ƙaramar yarinya ce, sun san ba abin da za ta iya yi. Manzo Allah ya ci gaba da sallan shi har ya sallama sallah, bai yi komi ba a wannan lokacin, ya yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya idar da sallan ne sai ya ɗaga hannu.
To.
Wannan wata wasila ce ta biyan za mu samu a kai, shine da ya ɗaga hannu a bakin Ka'aba sai ya ce Allahumma alaika bihim a jumlace, sai kuma ya dawo ya fara faɗan sunaye, alaika bi Rabi'a, alaika bi Utba, alaika bi Uqba, alaika bi Abi Jahal.
Eh. Ya lissafo su.
Haka ya fara lissafo su, hankalinsu ya tashi. A cikin ruwayan Bukhari suka ce kanu yarawna anna da'awata bi tilkal baladi mustajaba. Suka ce hankalinsu ya tashi a lokacin, duk da suna kafirai, saboda itikadi da suke da shi cewa addu'a, muguwar addu'a a cikin garin Makka a kewayen Ka'aba karɓaɓɓiya ce.
Na'am. Da abin da ya shafi Ka'aba. Ka'aba. Eh.
Saboda haka hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske a lokacin, wanda dukkansu kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai suka rawaito suka ce duk wanda annabi ya lissafo a cikin wannan addu'a sai da ya kwanta, sai da ya gan shi a kwance, ya gan shi a kwance cikin jini a kashe a ranar yaƙin Badar.
Eh. Ma'ana addu'an ta amsu ɗin.
Addu'an ta karɓi, sai da gaba ɗayansu Allah ya wulaƙanta su.
To malam.
Saboda haka kaga wannan wasila ce ta biyu.
Eh.
Ta farko haƙuri, ta biyu idan an zalunce ka baka da iko za ka yi ɗaga hannu kai addu'a.
Eh. Na'am.
Shi yasa na'am
Yanzu so da yawa in wani ya ji bayanin da kai zai ga kenan ya halatta a yi la'ana na mu'ayyan, ma'ana ka kalli mutum ka ce Allah la'anci wane, ko ya abin yake?
Ƙwarai kuwa, saboda musamman aka ce kafiri ne, musamman kafiri ya zalunce ka, wannan ya halatta ka tsine masa, ka tsine masa, kai masa mugun addu'a.
Eh. Na'am.
Idan kuma musulmi ne, to an fi sha'awan in za ka yi addu'a ka ce Allah ya saka maka wani abu, amma ka sa tsinuwa. Saboda me? Saboda annabi ya ce laisal mu'min billa'an wala wala ta'an wala fahish wala badhi.
Bil ta'an wala la'an wal baghi.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da muminai akan yin haƙuri da kuma nisantan tsinuwa da sauransu.
Ma'ana dai an kai annabi makura ne.
An kai annabi makura, shi yasa yayi wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ya ɗauki mataki na haƙuri, kuma ya ɗauki mataki na addu'a da faɗa ma Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh. Na'am.
Haka kuma har wayo daga cikin abubuwan da suka faru a cikin garin Makka, da tsananin yayi tsananin a lokacin, sai ya tashi sai ya bar garin Makka, sai ya tafi Ta'ifa.
Na'am.
Shi ma hadisi ya inganta, wata rana bayan yaƙin Uhud, Aisha take ce mai bayan an faffasa mai baki, haƙoransa sun zube, an fasa mai goshi, jini yana ta zuba.
Na'am.
Fatima ta zo tana ta ƙoƙarin ta tsaye da jinin, ana ta wanke fuskar manzon Allah, jini bai abin nan. Manzon Allah ya yi fushi ya ce kaifa yuflihu qaumin, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum.
Sajju ra'sa nabiyyi. Na'am.
Ya ce ina al'umma za su rabauta sun fasa annabinsu kai, sun zuban mai da jini. Saboda haka a wannan lokacin sai Ummuna Aisha take ce manzon Allah laqad laqita min qaumika ma laqit. Yace tace gaskiya ka fuskanci barazana, ka samu matsaloli da wahalhalu daban-daban wanda ka fuskanta daga wurin mutanenka. Take ce mai ka ma taɓa samun wani ibtila'i kamar wannan kuwa? Manzon Allah ya ce ina, ai baki san komi ba, ai ibtila'i na same shi tun a garin Makka wanda ya fi wannan. Ya ce a wannan lokacin fita na yi na bar garin Makka saboda kuncin rayuwa.
Lokacin duk suna yara.
Suna yara, duk ba san me ke faruwa ba lokacin. Saboda haka ya tafi Ta'ifa, ya ce idh aradtu nafsi ala ibn abdi yalil bin abdi kalalin falam yujibni ila ma talabt. Ya je wurin wani mutumi da ake ce ma Ibn Abdi Yalil, ya je ya same shi ya ce ka taimake ni ka bani wurin zama, ka taimake ni in zauna a cikin Ta'ifa, ka taimake ni, mutane na sun ƙi ni sun kore ni.
Na'am.
A wannan lokacin wannan mutumi bai saurari manzon Allah ba. Manzon Allah saboda bala'i da tashin hankali ya faɗi a wurin ya kwanta, yana ta tunanin bai ma san inda zai tafi ba. A wannan lokacin Allah ya kalli yanayin shi, ya turo mai mala'ika Jibril tare da wani mala'ika wanda yake shi wannan mala'ikan na biyu shine mala'ikan da yake da control gaba ɗaya na duwatsun duniya. Duk wani dutse a duniya wannan mala'ikan shine wanda yake mas'ul, shine aka ba tsaron wannan duwatsun.
Na'am.
Mala'ika Jibril ya zo da shi, ya yi ma annabi sallama, ya ce ga na Allah ya turo ni, ya ce in maka sallama, kuma ya haɗo ni da mala'ika, mala'ika na duwatsu.
Na'am. Na'am.
Mala'ikan sai ya ma annabi sallama, annabi ya amsa. Sai mala'ikan ya ce mai in shi'ita an utbiqa alaihimul akhshabain, idan ka so yanzu yanzu in haɗa duwatsun Makka gaba ɗaya su rusa musu a halakar da su gaba ɗaya.
Na'am.
Manzon Allah ya yi haƙuri.
To, har wa yau dai haƙurin ne dai kake magana.
Nukuta kenan, ma'ana mahallin shahid. Ya yi haƙuri, ya zo ya ce mene? Ya ce ya Allah a ƙyale su saboda ina fatan daga cikin tsatsansu ko daga cikinsu wasu su musulunta. Kuma abin da ya faru kenan, da yawa daga cikin muhajirun, da yawa daga cikin ansar a wannan lokacin, muhajirun da mutanen Makka da 'ya'yansu, da yawansu ba su musulunta ba sai daga baya. Saboda kaga yanzu mun samu hanyoyi kaman guda nawa, kaman guda uku a cikin Makka, yanda mutum zai rinka haƙuri.
Haƙuri da misalansu da ka kawo.
Yawwa, haƙuri.
Kenan kaga malam har wa yau dai abin da ya shafi haƙurin nan kamar zai daɗa nuna mana, kaga can mun fitar da cewa dalilin da zai sa mutum ya haƙuri shine na farko ba adadi, ba ƙarfi, ba tanaji.
Na'am. Eh. Mm. Eh. Eh.
Har wa yau kuma za mu iya waiwayo abin da ya shafi rahama kenan.
Eh, da tausayi.
Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'alla Allah zai fitar daga tsatsansu.
Yawwa, rahama da tausayi. Aiwa, ƙwarai kuwa.
Tunda kaga mutum mai ƙoƙarin ya jawo mutane zuwa musulunci, ya fitar da su daga duhu zuwa haske, ba zai zamo yawwa, ba zai zamo manufan shi kawai kowa a shiga mutum.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Kuma dama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manufansu kowa ya halaka shi ya ci nasara ba.
Na'am. Eh.
Kaga kenan a matsayin mutum ko da ko na malami ne, ya kamata ka rinka damuwa in ka ga ɗalibi yana so ya zama mutumin banza, ko mahaifi, ka damu sosai akan ɗanka ya ƙi abin nan.
Na'am. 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 Ba wai ka ji daɗin gashi ya ɓace ba, ai bari in fallasa shi, bari in tozarta shi.
Eh, ba wai ka ji daɗi ba, ya abin yauwa bari in fallasa shi, ko kuma wani abokinka ko abokin siyasa ko wani abokin zama.
Na'am.
Misali, ko da yanzu ka ɗauka kamar mutum da matarsa, ba irin matsaloli da ba a samu a aure.
Eh. Eh.
Allah ya ƙaddara aure ya rabu.
Kakka taɓa fatan wai dan ka rabu da wacce Allah subhanahu wataala ya tozarta ta a duniya, ko kuma ke ki fatan mijinki tun da ya rabu take Allah ya wulaƙanta shi.
Na'am. Mm.
Wannan ba hali ba ne na mumini. Kaga abin da aka yi manzon Allah, amma rahama da tausayi yasa ya ce baya son a halakar da su, domin me?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda yana son a ce sun shiga musulunci.
Mm.
To kaga yanzu abubuwa kusan guda huɗu kenan: ga haƙuri, ga rahama da tausayi, ga abin da ya shafi ka gudu daga inda ake cutar da kai, ka nemi mafaka, neman mafaka.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. To shi ma ka gani ƙwarai da gaske. Eh.
Haka kuma akwai addu'a, akwai abu yabo.
Na'am, abu huɗu kenan.
Kaga abubuwa guda huɗu duka hanyoyi ne na magance mene da wanda ya saba maka ko suka cutar da kai da sauransu.
Mm. Na mu'amala da wanda sun saɓa maka addini ko sun saɓa maka a komai. Eh.
Yawwa, amma nan gaba insha Allah in mun zo za mu ji lokacin da har bayan ma Allah ya baka ƙarfi, ka zama ƙasaitacce, kana da iko, kana da mulki, in an maka abin shi ma haƙurin yana dawowa wurin.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Ba wai kawai haƙuri ga mai rauni ba ne, a'a, har ga mai ƙarfi.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wataala ba wanda ya fi shi ƙarfi, amma kuma ba wanda ya kai shi haƙuri.
Mm.
Za mu zo kan wannan a lokacin da manzon Allah ya koma ɓangaren mene garin Madina a lokacin bayan ya yi ƙarfi.
Mm.
Za mu zo kan wannan.
Yadda kaga shi ma ga mala'ika an ce gashi a kashe a halakar da su, amma dai haƙurin.
Yawwa, ƙwarai kuwa, ya yi haƙurin.
Kaga wannan malam kenan dai haƙuri ne da matakansa kai mana bayani.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Tunda kaga haƙuri shi zai haifar da rahaman, shi zai haifar da gujewan da sauransu.
Eh, shi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To akwai wani salon kuma bayan wannan?
To salo shine wanda muka ishara a cikin wannan hadisin, misali hijira ko guduwa daga inda ake cutar da kai.
Na'am. To.
Kaga yanzu misalin manzo Allah ya bar Ta'ifa a lokacin da yake cikin garin Makka, har wayo tunda muna magana ne akan Makka, ya yi umarni ga sahabbansa, domin shi yana da wata kariya ta musamman ta ƙarfin gidansu.
Na'am. Eh. Na'am. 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 Dangi da sauransu.
Yawwa, ƙarfin dangi, ba a iya cutar da shi, ba a iya dukan shi ko a mai wani abu.
Na'am.
Saboda haka a tare da shi akwai sahabbai masu rauni ƙwarai da gaske.
Mm.
Akwai irin su Mus'ab sun shiga musulunci, akwai irin su Bilal, akwai irin su Ja'far ibn Abi abin nan, ga su Khabbab, ga su Abu su Ammar bin Yasir, ga irin su menene sunan wannan sahabin wanda manzon Allah ya auri matarsa, Abu wannan dai Abu Ummu Salama, Abu Salama.
Na'am. Na'am. Khabbab ga sunan. Su Ammar. Na'am. Zaid Abu Salama. Na'am.
Abu Salama da Ummu Salama sun shiga musulunci duka a wannan lokacin.
Eh. Duk a lokacin.
Yawwa, saboda haka waɗannan mutanen ba su da kariya da annabi yake da shi, kuma annabi saboda tausayinsa ba zai iya yana kallon sa ana cutar da su ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
Saboda haka waɗannan mutane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musu umarni, ya ce ku tafi ƙasan Habasha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A wannan lokacin tunda garin Makka kusa yake, misali a yanzu a ce da Jidda da Makka ai kusan wuri ɗaya ne, a jikin Jidda kuma akwai teku.
Hmm. Eh. To.
Wannan tekun yawwa shine ake tsallakawa sai a tafi ƙasan Habasha.
Shi za a tsallaka. Sai Habasha. To.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu su tafi ƙasan Habasha. A wannan garin akwai wani mutumi, wani sarki wanda ba a cutar da mutum a gabansa.
Mm. Na'am.
Saboda haka suka kama hanya a wannan lokacin su 10, kamar yadda wasu ruwaya suka tabbatar, wasu suka ce su 20 da wani abu.
To.
Hijira ta farko suka tafi garin Habasha.
Eh.
Suka je hankalinsu a kwance suka ci gaba da ibada.
Mm. To kaga dai annabi ne ya ba su umarnin. Shi ma mataki ne na zama da wanda ya kun saɓa.
Annabi ya ba su umarni. Mataki ne, yawwa, ya saba maka.
Eh.
Yanzu misali a rayuwarmu ya za mu misalta wannan misali.
To. Yawwa. Na'am.
Yanzu zai iya yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka da maƙoci, yana cutar da kai cutar wanda ba za ka iya ɗauka ba, har ya kai makura da sauransu.
Eh. Har an kai ka maƙuran da ka haƙura, ka yi haƙurin an ƙure.
Yawwa, in gidan haya ne sai ka tashi sai ka bar mai wurin sai ka tafi wani wuri, ka yi hijira, ka bar inda yake, ka gushe ma matsalan shi.
Ka yi hijira. Na'am. To. Na'am.
Haka misali in ka ɗauka kai, akwai mutanen da mutumin da na taɓa jin labarin har gidan shi ya taɓa siyarwa akan cutarwar makwabci, saboda ya zauna lafiya tsakanin shi da Allah, sai ya siyar da gidan shi sai ya abin nan.
Na'am. Akan cutarwar maƙoci. Mm.
Ta yiwu watakila shi ba shi ba ne matsala, watakila iyalansa su ne suke jawo mai masifan misali da matsala, watakila makwabcin ne mai matsala, watakila makwabcin ne mai gaskiya, amma dai an kasa samun jituwa, an kasa samun daidaito, shikenan sai ya sai da gidan sai ya bar wurin.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Su kaga nau'i ne na hijira, ma'ana nisantan wanda kuke samun matsala da shi.
Mm. Mm. To shi abin da ya shafi hajrul ashkhas misali.
Yawwa, to shi yawwa,
Shi ma'ana ƙaurace ma mutane ba wai wurin wuri ba.
yawwa, yawwa, ba wuri ba, ba kuma gaba ba, ba kuma gaba ba.
Eh, ba yawwa. Na'am.
Akwai bambanci tsakanin gaba da ƙaurace ma sharrin mutum ko kuma ka yi nisa da mutum saboda matsala.
Mm.
Bai halatta ba, kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi, mutum ya ƙaurace ma ɗan uwansa ta ɓangaren mu'amala da magana da sallama sama da kwana 3.
Na'am.
To.
Wannan hadisi ya tabbatar da shi. Abin da ake nufi shine watakila jukkunan ku ne kawai suka nisanci juna saboda a zauna lafiya, amma zukatanku kuna nan a matsayin ku musulmai, a matsayin ku na muminai, a matsayin ku na waɗanda yawwa na yan uwan juna da an haɗu za a yi sallama.
Na'am. Na 'yan uwan juna a musulunci.
Sai mu dawo kuma har wa yau wani misalin a cikin rayuwarmu. Misali, mutum yana zaune da waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda ake samu lokaci bayan lokaci yaƙi ya kaure a cikin gari.
To.
Babu laifi, ba jarumta ba ne misali kai ɗaya cikin arna mutum 1,000 ko cikin gidajen arna 100, babu hikima.
Na'am. Eh.
Ka ƙaurace musu, ka tashi ka bar wurin, ka koma cikin musulmi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ga misali, mutanen nan mutanen Makka ne, suna son garin Makka, amma suka ƙetara, suka yi ƙololuwa uwa duniya har suka tsallake teku suka tafi wani wuri.
Na'am. Suka tsallake ruwa. In a lokacinmu ne yanzu nan tiket ne mutum zai sai siya mai tsada.
So yauwa, tiket ne kafin ka je ka abin nan, ka shiga ta jirgin ruwa babba ko kuma ka hau jirgin sama. So kaga kenan duka wannan za mu iya cewa alaƙa ne tsakanin wannan karatu da kuma yanayin rayuwarmu na yau da kullum. So bayan wannan hijira ta farko, sun dawo da tunanin abubuwa sun lafa, za a samu sauƙi.
Na'am. Sun lafa. Na'am.
Bayan sun dawo kuma sai fitinan ta fita da hankalin sahabbai ya tashi ƙwarai da gaske.
To.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga adadi ya karu na masu shiga musulunci a lokacin, kamar yadda sira suka tabbatar da sauransu cewa hijira biyu aka yi zuwa Habasha, ya ƙara tattara su gaba ɗayansu suka ƙara koma mutum 82 ko 83 a tafiya ta biyu.
Na'am. Suka koma a na biyun kenan.
A lokacin su Ja'far bin Abdulmuttalib da sauransu su ne jagorori na wannan tafiya.
To. Na'am.
So bayan sun je can wurin, saboda naci na Qurayshawa, duk da wannan ba maudu'in mu ba ne, suka tura mutane biyu masu fasahan bala'i wanda suka fi kowa ƙwaƙwalwa da iya magana, irin su Amr bin al-As.
Eh. Eh. Iya magana da to.
Aka tura su su biyu suka je suka samu Najashi. To a wannan lokacin shine Allah subhanahu wata'ala ya sa zuwan Qurayshawa wurin ya zama kuma nasara ga musulunci.
Na'am.
Domin a lokacin da aka je ana tattaunawa, shi saboda adalci har wa yau wani darasi na Najashi, shi sarki sai ya ce to shikenan, tunda kun zo da magana akan cewa nan ba mutanen kirki ba ne, waye zai yi magana, waye zai magana?
Shi Najashin kenan, shi sarkin Habasha. Eh. To a tattauna.
To a nan wurin kaga matsalan dialogue da tattaunawa, kaga shi ma cikin maudu'in mu ne.
Eh. To.
A lokacin Najashi ya ba kowa dama ya magana.
Na'am.
Ja'far ibn Abdul Muttalib, ammin manzon Allah, ya jawo mai karatu, ya karanta mai surata Maryam, ya ji maganganu akan Annabi Isa da Annabi Maryam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh.
Hankalin Najashi ya tashi, Ƙur'ani ya ratsa shi, sai ya fashe da kuka. Har malamai suke cewa yana daga cikin sababin saukan la tajidanna ashaddan nas adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq.
Aqrabu mawaddatan qalu inna nasara. Tafidu min ad-dam'i mimma arafu.
Domin lokacin da ya karanta mai suratu Maryam, haka hankalin shi ya tashi yana ta kuka har ya karɓi musulunci da ƙarfi.
Na'am. To malam ka jawo ayan ne, to wasu da misali za a ce wannan aya ce dai ba za a ce dogon larabci ba, to amma dai ma'ananta a dunkule haka.
An ja abin nan. A dunkule shine Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin abin da ya faru tsakanin Najashi da kuma abin nan.
Cewa dai akan samu mafi ƙiyayya.
Yawwa, Allah ya ce mafi ƙiyayya ga muminai su ne Yahudawa, daga nan sai Nasara, daga nan kuma haka kusa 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 har aka zo kan irin su Najashi, wanda su Nasara ne, sun karanta littafi kuma suna da adalci.
Na'am. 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 Zuciyarsu a buɗe yake.
Lokacin a buɗe yake, suka ji maganan Allah subhanahu wata'ala. Daga nan shine wa idza sami'u ma unzila ila rasul, da suka ji abin da aka saukar ma annabi, tara ayunam tafidu min ad-dam'i.
Eh. Tara a'yunahum.
Dan Najashi ya tabbata yayi kuka sosai. A lokacin ne ya musulunta, mutanen shi ma ba san ya musulunta ba.
Na'am.
Sai da ya rasu, manzon Allah ya ce dan uwanku Najashi ya mutu, ku tashi a yi masa sallah, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim.
Najashi. Allahu akbar.
Saboda haka kaga wannan a hanya ce mai muhimmanci sosai, ka ƙaurace ma wanda ke cutar da kai ba tare da ka rama ba ko kuma ka ɗauki wani abun nan.
Akan an samu saɓanin abin nan don guje ma cutarwa da sauransu.
To ina ganin watakila wannan misalan guda biyu sun fito da misalin dai yanayin annabi yanda ya rayu a cikin garin Makka.
To har wa yau dai malam, akan misalan guda biyu, akan abin da ya shafi za ka ga yadda ɗalibai misali ɗan matsala kaɗan za ta sa
Eh, na'am. Eh, ko misali ƙwarai kuwa ɗalibi da ɗalibi ko musulmi da wanda ya saba mai aƙida musulmi shi ma.
ko na'am aƙida da sauransu.
Kamar yanzu a ce misali kana ahlus sunna, Ka samu saɓani da ɗan shi'a, ya kamata ku yi mu'amala, ya kamata ku tattauna, babu laifi, yawwa, ya kamata ku abin nan.
Na'am. Ko ɗan ɗariƙa ko.
Kaga a cikin wannan yanayi mun ga misali hikima wurin mu'amala da zuba dalilai da tattaunawa tsakanin mukhalif wanda ya saba maka, duka yana cikin wannan.
Na'am. Eh. Na'am.
Shi yasa ai Allah subhanahu wataala ya ce wala tujadilu ahlal kitab illa billati hi ahsan.
Billati hiya ahsan.
Yawwa, ku tattauna da yanayi wanda yake mai kyau. So kaga yanayin
Ma'ana ba kai tsaye ba ne kawai akan kai matakin yin hijira.
yawwa, ba kai tsaye ba ne ba, kuma kai tsaye ba ne ya gane ƙwarai kuwa, ka gane.
Tunda manufanka ya gane, ka ceto shi daga ƙunci da bala'in da ke ciki.
So ai abin da muka tsallake malam a baya wanda yana da muhimmanci a ce mun faɗa, ai tun daga lokacin da aka aiko annabi har zuwa wannan lokacin kullum ayoyi na sauka, kuma kullum annabi yana karanta ma Yahudawa, Ƙuraishawa a cikin garin Makka, ma'ana isar da saƙonka, me kake ɗauke da shi ka isar.
Eh. Qurayshawa. Ga su dai mushrikai ne masu bautan gumaka.
Idan abu ya ƙi, daga nan ne sai kai tunanin ka gudu, daga nan ne sai kai tunanin ka ƙaurace ko ka nemi mafaka ko wani abu kamar haka.
Eh.
Amma mataki na farko shine me kake ɗauke da shi, ka yi bayanin kanka. Yauwa, annabi ya yi bayanin kansa, ya ayoyi irin su iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, irin su ya ayyuhal muddathir qum fa anzir da sauransu, irin sanuslihi saqar wa ma adraka ma saqar, irin su sanasimuhu alal khurtum. Duka wannan surori ne na Maka wanda suka sauka suna bayani, suna magana da mutanen Makka. Irin su fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud.
Sa'iqatan.
Ku yi imani, in ba ku yi imani ba to ina je muku tsoron wani irin tsawa da bala'i da zai sauko muku daga wurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya sauko wa mutanen Adawa da Samudawa.
Eh.
Saboda haka matakin farko shine kai ƙoƙarin tattaunawa da wanda kuka saba, kai ƙoƙarin gamsar da shi.
Na'am.
So Alkur'ani ya ta kawo wannan, yana ta kawo musu misalai su gamsar da shi. Shi yasa daga cikin tattaunawan da suke yi wurin ƙoƙarin kawo misalai da ƙoƙarin kawo abubuwa, akwai lokacin da Yahudawa, Qurayshawa suka tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, suka fara mai tambayoyi.
Na'am. Ma'ana an samu wani sabon salon kenan, banda haƙuri da hijira, akwai kuma na tattaunawa, uslubul hiwar, ka tattauna ka ji me yake tattare da.
Yawwa, duk da yana yawwa akwai na tattaunawa. Yawwa, mutum me yake ɗaure shi, ko kuma an maka tambaya kana da amsa gamsassiya ka ba da.
Na'am.
Manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi ya yi Isra'i da Mi'raji da shi har zuwa sama ta bakwai, har lokacin da ya je ya ga mala'ika Jibril da asalin suran shi ya dawo a cikin dare ɗaya.
Na'am. Na'am.
Da ya dawo ya faɗa ma mutanen Qurayshawa, sai suka ce ƙarya ne. Ana faɗa ma Abubakar As-Siddiq, ya ce in dai annabi ya faɗa to gaskiya ne.
Na'am. Na'am.
Daga nan aka sa mai suna As-Siddiq. Muhalli shahid shine bayan ya dawo suna da labarai, su ma suna zuwa Falastin, suna zuwa Baitul Maqdis, wasu daga cikinsu sai suna tafiye-tafiye, kuma ana da labarin masallacin Qudus.
Na'am. Suna tafiye-tafiye.
Sai suka fara ma annabi tambayoyi akan abubuwan da bai gani ba a lokacin da ya je wurin.
Gashi dai suna tare da shi kuma ya ce ya je, ba wanda ya san Muhammad ya yi tafiya, ba a ji labarin ya yi tafiyan ba.
Yawwa, ya je, to meye kaza, meye kaza, meye kaza, ba yawwa. Kuma shi manzon Allah da ya dawo a cikin hadisin Isra wal Mi'raj ya ba da labarin abubuwan da ya gani daga sama farko har ƙarshe. Abubuwan da suke cikin masallacin Qudus galibin su bai ba da labari ba, wasu ma bai gansu ba, domin zuwa ya yi sallah da shi da annabawa.
Eh. Na'am. Na'am.
Saboda haka sai suka zo suka yi fara mai tambayoyi. Shine yake ba labari daga hadisin Jabir, ya ce lamma kadzabatni Quraish tafiqtu ukhbiruhum, lamma kadzabatni Quraish, Qurayshawa sun karyata annabi a lokacin suna mai tambayoyi, sai ya ce fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilai. A lokacin sai Allah subhanahu wataala ya fara nuna ma manzon Allah abubuwan da ke cikin life.
Ga shi live yana gani.
A lokacin suna tambayan shi, gashi kuma Allah yana bujuro, to ai Baitul Maqdis gashi ginshiki gaza, ginshiki, yawa ga kofofin, ginshiki nawa ne a cikin masallacin, sai Allah ya nuna mai saboda su ƙure shi, kuma Allah ya ta bashi amsa.
Eh, yana cewa a ƙofofin shi kaza, sai Allah ya nuna mai ga ƙofofin sai. Eh. Duk dai dan su ƙure shi ne, amma Allah ya fitar da shi.
So kaga wannan usulubi ne mai mahimmanci, fito ma wanda kuke da saɓani da shi abubuwan da kake ɗauke da shi na gaskiya.
So da yawa za ka ga a cikin al'umma yanzu mutum gashi kan yana da gaskiyan, to amma burin shi kawai ai ku bi gaskiya na.
Muhimmi ne ƙwarai da gaske. Yawwa, yawwa, ko da ba ku gamsu ba.
Ba zai yadda a ji me yake tattare da shi ba.
Yawwa,
Ai kawai kamar yanzu misali ku ƙanshi kalmar shahada.
ƙwarai kuwa. Ku karɓi kalmar shahada misali, sai me ma'anan shahada, me ma'anan musulunci, me yasa kake so mu karɓi?
Eh, me kake me ma'anar shi duk ba su sani ba. Eh.
Shi yasa yake da muhimmanci ka rinka tattaunawa da kwakwalen mutane.
Na'am. Na'am.
Akwai misalai da yawa cikin rayuwar manzon Allah. Manzon Allah sai ya rinka tattaunawa da su haka Alkur'ani. To in kun ce babu tashi misali a kabari, in kun ce babu mutuwa, iyayenku fa na da, in babu tashi a kabari, ba kwa gani yadda Allah subhanahu wataala yake saukar da ruwan sama ya fito da tsirrai?
Ku dubi kaza mana. Eh.
To waye ya halicci dan adam din? In wanda ya halicci Shi ya kamata a ce zai iya tasar da shi.
Mm.
Misali, dalilai irin waɗannan na hankali wanda yake mutane suna gamsuwa da su sama da watakila yadda za su gamsu da ayoyi ko wasu hadisai wanda ba sa magana da hankalinsu.
Mm.
So wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da muhimmanci.
Na'am. Mm.
So wannan kusan a jumlace labari ko tarihi akan Makka yana da yawa ƙwarai da gaske, sai dai mu takaita kawai.
Makka kenan yanzu. Idan ka karkare abin da ya shafi Makka, ina ga malam sai mu tashi takanas ta Kano za mu ce ko ta Zaria.
To daga nan ta Makka zuwa Madina ko?
Ta Kano sai mu garzaya mu tafi garin Madina mu ga shi kuma ya annabi ya yi mu'amala da, tunda kaga annabi ya yi hijira ne, ya bar dangin shi, ya bar dukiya, ya tashi ya bar ya koma garin Madina.
Takanas ta Makka zuwa Madina. Yawwa. Ƙwarai. Ya bar gida.
Ya yanayin yadda annabi ya samu garin Madina?
To, a garin Madina gaskiya za ka iya cewa gari ne wanda yake manzon Allah da muminai sun samu ƙarin natsuwa, amma kuma jarrabawa ta ƙaru.
Na'am. Eh. To.
Me yasa jarrabawa ta ƙaru?
Na'am.
Saboda asalin maƙiyan garin Makka suna nan ba su gushe ba.
Na'am. Suna nan.
Suna nan a yanda suke, ba ragewa suka yi ba komai ba.
Na'am.
Su Abu Jahal, ko da yake su Abu Jahal lokacin ba a yaƙin Badar ba, irin su Abu Sufyan, su Abu duka suna nan.
Eh, su Abu Lahab duka dai.
Duka suna nan.
Na'am.
So bayan an koma Madina sai aka samu mai Yahudawa.
Eh.
Su kuma shekara aru-aru suna cikin garin Madina.
Ƙari kenan.
Wasu malaman tarihi sun ce kafin annabi ya zo garin Madina, Yahudawa sun yi hijira zuwa Madina shekara 600 kafin lokacin.
Mm. 600.
600, shekara 600 kafin lokacin.
Na'am. Mm.
Wasu suka ce shekara 400, haka dai ɗaruruwa dai.
Mm.
Haka a cikin har wa yau yankin ainihin Madina akwai Nasara.
Na'am.
Suna wani gari da ake ce ma Najran, shine garin da ke kusa da Yaman, wanda a da a wancan lokacin zaka iya cewa a wajen jazira yake, inda ake ce ma Alhijaz, ma'ana Makka da Madina da kewayensu.
Mm. Na'am. Mm. Maka da Madina sauransu.
So Najran har yanzu a cikin ƙasar Saudiya take. So amma a wancan lokacin akwai Nasara a cikin garin.
Mm. Nasarar Najran ake cewa.
Yawwa, Nasara Najran.
To.
Haka a wannan lokacin a cikin Madina kuma sai aka samu wata fasila kuma wata ƙungiya, ita ce ta munafukai, wanda da babu ita.
Eh. An samu ƙarin adadi da nau'i nau'i na maƙiya.
Yawwa, yawwa, nau'i na ƙalubale na maƙiya.
Eh.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da buƙatan hikima ba ƙarama ba, yana da buƙatan ya kasance a farke saboda maƙiya ƙaruwa suka yi ba raguwa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Misali, yana da buƙatan abubuwa da yawa, kuma dama da yake manzo ne na Allah, to Allah subhanahu wataala ya hayya shi, ya bashi waɗannan abubuwan duk da ya kamata, wanda kawai yanzu zaka iya suranta mutum a wannan zamanin a ce ga ka kana rayuwa, misali maƙotanka wasu daga cikinsu arna ne, wasu daga cikinsu ba su damu da addini ba, wataƙila ma gumaka suke bauta ma, wasu daga cikinsu musulmi ne amma masu mayagun aƙidu, wataƙila wani ɗan fashi ne maƙocinka.
Mm. Mm. Mm.
So in ka samu kanka a irin wannan yanayin, ya za ka yi?
Mm.
Abu na farko shine ka sani ba ma kai abin ya fara faruwa da kai ba. Duk wani ƙalubale da na lissafo wannan bai kai wanda yake kewaye da annabi ba a lokacin da ke cikin Madina.
To. Ƙwarai da gaske.
Kuma duka waɗannan mutanen babu wanda baya fatan a ce ya ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a wannan lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya fara ainihin mu'amala da ɓangarorin nan a duka lokaci ɗaya. Kuma duka rayuwan gaba ɗaya kamar yadda ya zo a cikin abin nan, shekara 10 ne kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da wannan ƙalubale.
Mm. Mm. To malam, ka kasafa mana nau'i nau'in mutanen da annabi ya riska bayan ya taho Madina.
So na'am,
Akwai kace sauran Qurayshawa da dama suna nan su.
suna nan ƙwarai kuwa.
An samu kuma munafukai, ga kuma Yahudawa da kashe-kashensu. Kusan kashi nawa ne?
Wajen gida uku ne Yahudawa.
Yawwa,
Akwai Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza.
Banu Qurayza.
Dukansu ƙabilu ne daban-daban na Yahudawa.
Na'am. To yanzu ina ga kawai mu fara ya annabi yayi da Qurayshawa bayan ya koma garin Makka.
Su Qurayshawa mutanen Makka.
Mutanen Makka bayan ya koma Madina.
To ƙwarai kuwa, bayan Qurayshawa, na'am.
Amma ban ɗan katse ka malam, zan so in ba ainihin masu kallon mu da saurare bayanin cewa akwai namban waya yanzu, daga yanzu za a iya kiran mu. Akwai namban waya yanzu da aka buɗe, za ku gan shi a akwatin talabijin ɗinku. Daga nan za a iya kiran mu a ba da shawarwari, gudunmuwa, tambayoyi da abin da ya shafi wannan maudu'i da muke tattaunawa a cikin wannan shiri. To malam.
Yawwa, so su mutanen Makka bayan annabi ya koma Madina sun yi iya ƙoƙari su ɓata mai suna a cikin garin Madina.
Na'am. Eh. To.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su dama ba. Saboda me?
Saboda wani hikima wanda yake shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga mutumin da ke fama da matsaloli na waɗanda suka saba mai a ra'ayi ko a fahimta.
Na'am. Na'am.
Shine idan ka koma wani wuri, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki iya iyawanka, ta yanda da za a zo unguwanku a ce wayewa ne, za a ce kai, ai wane a layin nan ba a magana, tun da ya zo unguwan nan muke ganin cewa yana kaza na kirki, mutum ne mai taimaka ma talakawa, mutum ne mai da'awa, mutum ne mai sallah, sallah baya wuce shi.
Mm. Mm. Na'am.
Ko da an zo za a ɓata maka suna, to ka a samu dama.
Mm. To ya zamanto dai ka ɗauki mataki.
To wannan shine abin da ya faru.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshe wurin akhlaq, sai ya yi ƙoƙari ya gina mutanen Madina suka gamsu da shi, gamsuwar da ba yanda za a yi su bari ya fita, kuma ba za su taɓa bari wani ya zo ya cutar da shi ba.
Mm.
Shi yasa aka samu bai'atul Aqaba ta farko da ta biyu, duka mutanen Madina ne suke alkawari akan cewa sai dai su mutu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. To malam, mun samu kira, za mu iya amsawa.
Okay, to masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke tare da mu akan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, da alaman wannan layin kamar bai ji sosai.
Wani.
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke tare da mu akan layi?
Mai magana Baban Gida Ɗanladi Jibrin daga unguwar Ja'in a Kanon Dabo.
To ba Alhaji Babangida, muna maka barka da shan ruwa.
Masha Allah, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, me kake tafe da shi dangane da wannan shiri namu?
Hello?
Me kake tafe da shi dangane da shirin namu?
Da farko ina muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan shiri namu baki ɗaya.
To amin.
Sannan kuma ina ƙare muku godiya dangane da wannan abu da kuke yi. Gaskiya alhamdulillah, duk lokacin da ya dawo daga sallah buri na in tsaya a saurari wannan shiri na kuma alhamdulillah muna amsuwa da wannan shiri na.
To alhamdulillah. Na'am.
Sannan kuma dan Allah ba na su kan na sauke ku daga wani layi, nake da yan wata tambaya ce guda biyu, don Allah a taimaka min da ita.
To menene tambayanka?
Yawwa, tambaya ta ta farko, a halin yanzu dan Allah ina so malam na san shin nan Ka'aba ɗakin Allah, shin tambaya ta a nan menene a cikin Ka'aba?
Na'am.
Shin fili ne ciki ko a akwai wani abu a ciki? Abin da ɗan shigen duhu kenan take so malam da Allah malam ya min bayani akan wannan.
To na biyu, tambayanka na biyu.
Yawwa, sai tambaya ta biyu kuma ita ce dan abin da ya shafi sallah ta asham da ake yi yanzu ta tarawih da ake faɗa ake faɗa sallar da ake.
Na'am.
Idan aka samu tsari misali ko liman zai miƙe sai ya manta ya zama ya zauna a matsayin zaman tayya, alhalin kuma raka'a ɗaya yayi, to yana so zai kawo ta biyu sai ya manta ya zauna.
Na'am.
To shin wannan akwai ba'adi akan wannan zama da ya yi sallama ya cika raka'a ɗaya ne koko inda na kula ce babu wannan ba'adi?
Na'am.
Shi ne da ya tambaya ta. Fatan Allah ya wannan gidan talabishin naku mai albarka kuma ya ƙara sanya masa albarka ya kuma sa albarka a cikin wannan ibada tamu da muke yi.
To amin, mun gode da wannan gudunmuwa da ka bayar da tambayoyin Allah da za mu yawa.
Kira Allah daga Kano a unguwar Ja'in da local government.
Malam, bari mu ƙara amsa wani mu ga me ke tafe da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke tare da mu akan layi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masha Allah, wa ke tare da mu? Wa ke tare da mu akan layi? Ki saurare ni ta wayanki, kake saurare ni ta akwatin talabijin ɗinki.
Sadiya daga Daura.
Na'am.
Sadiya ce daga Daura.
To masha Allah, Hajiya Sadiya, da fatan kin sha ruwa lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah, muna muku.
To me kike tafe da shi dangane da gudunmuwanki a shirin namu?
Ina da saɓani akan sallar asham.
Tambaya ne kike yi?
Eh.
Malam ya sa mu cikin addu'o'i.
To in Allah yadda ba za mu manta ba da ku da sauran al'ummar musulmai, Allah da za mu sa ku cikin addu'a kuma muna sa ku ɗin.
Allah a ƙara sa shugabanmu Muhammadu Buhari cikin addu'a.
To alhamdulillah, in Allah yadda za a ƙara sa shi, kuma al'ummar musulmai suna jin ki su ma Allah da za su zage damtse don yin haka ɗin.
Gaba ya mana jagora.
To amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa muke tare da shi?
Ana tare da Umar Mai Basira daga Najeriya.
Masha Allah, Alhaji Umar.
Daga Niger State.
Alhaji Umar, muna maka barka da shan ruwa.
Ya gajiya, ya lafiya?
To alhamdulillahi, muna muku barka da shan ruwa.
Barka ka dai, yana bai, ina da tambaya.
To menene tambayanka?
Idan mutum ne yana sallan tarawih,
Na'am.
wasu suna sallama guda biyu sannan a ci gaba da sallah, wasu kuma sai an yi sallah raka'a huɗu sannan a sallame.
Na'am. Na'am.
To annabi ya yi ko annabi bai yi ba?
Na'am.
To tambaya na na biyu kuma,
Na'am.
mutum ne ya ansa bashi ya riba a banki.
Na'am.
Da ya ansa riba bashi guda biyu a banki, gaba ɗaya ya zo kuɗin da ya sa haramun ne, zai da kyau tun da ya zama ta haramun. Kuma ya iyalin shi da shi a watan azumi da kuɗin da ya ansa, yaya wannan kuɗin yake a wajen shi?
Na'am. To. Na'am. To idan Allah Na'am, to shikenan, mun gode da gudunmuwankan, Allah da za a amsa maka wannan tambayoyi naka.
Ya ga cikin tambaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu akan layi?
Musa daga Najeriya.
Masha Allah, Alhaji Musa, muna maka barka da shan ruwa.
Lafiya kalau.
Me kake tafe da shi dangane da shirin namu?
Alakan. Na?
Me kake tafe da shi dangane da shirin namu?
Yawwa, na gode. Na muku fatan alheri.
To alhamdulillah, mu ma muna maka fatan alkhairi, Malam Musa.
Muna buƙatar addu'a.
To.
Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, musamman arewa ta gabar.
To in Allah yadda za mu ci gaba da addu'a, kuma al'ummar musulmai suna jin ka, za a ƙara zage damtse musamman wannan wata da muke ciki.
To mun gode, Allah ya ba da.
Yawa. To malam, ina ga za mu ɗan daɗa ci gaba da ɗan karatunmu tukun kafin mu waiwaya mu ga in akwai damar mu amsa wa'annan tambayoyi da sauransu da masu kallo suka ba mu shawara. To malam, ina ga za ka ɗan iya ci gaba.
To a mataki na Madina muke magana ko? Yadda manzon Allah ya fuskanci ƙalubale da yadda ya fuskanci mutanen da suka saba masa a ra'ayi ko a fahimta ko kuma suka yi masa ba daidai ba a tsari na rayuwa.
Na'am. Na'am.
So babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ƙarfi a cikin garin Makka, a cikin garin Madina. So a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, ga ƙarfin imani, ga kuma ƙarfi na muminai, ga kuma an ɗan yi wani mataki, an kai wani mataki na tattalin abubuwa wanda suke na jihadi da yaƙi misali.
Na'am.
So wannan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi har wa yau bai kai ƙarfin Qurayshawa ba, kuma bai kai ƙarfin Yahudawa da yake tare da su ba da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
So hanyoyin da manzon Allah ya bi suna da yawa. Daga ciki akwai ƙoƙarin taƙaita maƙiya.
Na'am.
Manyan maƙiyansa su ne yawa, su ne Qurayshawa.
A rage adadin maƙiya. Na'am.
Yahudawa ahlul kitab ne.
Sun san waye manzon Allah sama da yadda suka san 'ya'yansu, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sun san annabi ne kuma suna jin tsoronsa a cikin zuciyarsu, suna tsoron su yaƙe shi, duk da sun yi attempt na kashe shi, amma suna ta yi akan tsoro.
Na'am.
So haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari ya haɗa kai na ai zaman lafiya a cikin garin Madina da Yahudawa.
Na'am.
Kaga wannan mataki ne mai muhimmanci. A lokacin da kake tare da mutane wanda suke makiya gare ka, ka kalla ka gani wane ne ya fi zama barazana, Yawwa, sai ka magance shi ko kuma ka ajiye shi, shine za ka fuskanta.
Na'am. Sai ka magance shi.
Wanda yake yana da ƙarancin matsala da kai, to ka yi ƙoƙari ku haɗa kai da shi.
Na'am. To.
Kaga a nan wurin menene alakan annabi da Yahuda? Alakan kawai shine muna zaune a gari ɗaya, amma kafircinsu ma ya fi na mutanen Makka, saboda su har kashe annabawa sun yi.
Na'am.
So sun kuma an sauka musu da lissafi, sun yi fatali da shi. Kaga mutanen Makka ko da yawan su ma ba su samu manzanci na annabawan da suka gabace su ba, sai ragowan abin da ya zo musu kawai na Annabi Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Saboda haka annabi sai ya yi ƙoƙari ya sassaƙe ko kuma ya rage maƙiya. Kaga wannan hanya ta farko kenan.
Na'am.
Hanya ta biyu, a lokacin da yake fuskantar mutanen garin Makka ya ɗauki hanyoyi da yawa. Daga ciki akwai in an yi maka karama. In dai kana da ƙarfi, in an maka karama, yawwa, mutum yana ta taka ka, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani: wallazina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun wallazina istajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina idha asabahumul baghyu hum yantasirun.
Na'am. Hum yantasirun.
Waɗanda idan an zalunce su sai su yi ƙoƙarin ramawa.
Na'am. To.
Manzon Allah ramuwan farko da ya fara yi mataki, an kore shi daga gidan shi, duka sahabbansu ba abin ba wanda aka bari ya ɗauki wani abu, har da irin su Aba Yahya Suhaib.
Mataki ne shi ma wannan.
Shi a lokacin da ya zo zai fita da kayan shi ma cewa suka yi, a Makka ka zo kai kuɗi, saboda haka ba za ka fita ba.
Suhaibur Rum. Shi ba ɗan Makka ba ne.
Ya ce ku ɗauki kayan in kuɗin kuke so da sauran. Saboda haka haka suka fita, ba wanda ya fita da komi. So suna da wannan laifin da suka yi ma annabi da sahabbai.
Na'am.
Saboda haka annabi ya ɗauki mataki na farko, ya matakin da zai iya ramawa.
Ya kai matakin da yanzu.
Shi ma hanya ne na mu'amala da mutum wanda yake azzalimi.
To malam, kafin ka isa fayyacewa da feɗe biri har wutsiya akan abin da ya shafi ramawa da sauransu, ina ga za mu ɗan je hutun rabin lokaci haka kaɗan, in muka dawo sai mu ɗora akan nan ɗin.
Na to masha Allah.
Jama'a masu kallon mu da saurare, kada ku manta muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da mutanen da suka saba, sawa'un saɓan nan aƙida ne ko addini ko a ra'ayi da sauransu. Saboda haka a yanzu za mu ɗan tafi rabin hutun rabin lokaci, bayan 'yan mintoci kaɗan za mu dawo mu ɗora kan inda muka tsaya, kuma za mu ci gaba da ɗaukan wayoyinku domin mu ji gudunmu wanda za ku ba da dangane da abin da ya shafi wannan shiri. Saboda haka kada a yi nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan.